Ya bani mamaki matuƙa. Abin ya ɗaure min kai.
Yaya kike? Yaya ya komai da komai, ya jama'a, ya haƙuri. Wallahi yaya, yanzu in za ki tsiye ni ki ce min waye ya fito da bidiyon nan ko waye ya min wannan aiki, wallahi ban sani ba. Kin sani ina yar musulma, diyar musulma, yar gidan musulmai da mutunci na, ko ba mutuwa, Allah na tuba, ko a sa misali ba mutuwa, akwai aure, akwai 'ya'ya, za ka haihu, za ka yi aure, kana da masoya, kana masu son ka. Yanzu abin bakin ciki na, kana sa ran za ka yi aure, duk iskancin da muke yi na social media, rawa, wane ne wane ne, duk bai ishe ba, har sai na ɗauko tsiraici na na yaɗa ma duniya ko na tura ma duniya saboda wani abun da bai kai ya kawo ba na duniya. Allah kar ka ban ikon yin wannan. Wallahi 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 wallahi, wannan bidiyon da ake yawo da shi ya fi ƙarfin shekara 2 a Abuja. Ba zan taɓa mantawa ba, lokacin mun je wani aiki a Abuja, ina zaune a ɗaki, wallahi yaya, kawai tsautsayi Allah ya ƙadarta min hakan sai ta faru, kuma wannan a cikin ƙaddara ta take, na ɗauka na gode ma Allah. Tsautsayi ya sa na ɗau wayata na aje na bidiyo da na yi na aje a cikin snap, don ko saving ban ba cikin wayata, ko saving ban ba cikin wayata. Ni dai kin san na farko ba shaye-shaye nake ba, ba mahaukaciya nake ba, da hankalina da tunanina da iyayena da yan uwana da ƙannena, ba zan ɗauka wannan bidiyo in tozarta kaina da kaina ba. So an ci amanata, an ci amanata, an ci amanata. Kuma Allah shi kaɗai ya bar kanshi shaidar wanda ya min wannan abu, ya ci amanata har ya ɗauka bidiyon nan ya tura ma duniya. Amma ni na sani ko Ƙur'ani za a ban zan dafa, ban taɓa tura ma wani bidiyon nan a duniya ba, ban taɓa tura ma, babu wani mahaluki da yau zai ce zai ban abun duniya zan tura mai bidiyon nan, babu shi, ban gan shi ba, kuma ban taɓa tura ma wani ba. Allah ya sani. Muna zaune da ƙawaye na sama da shekara 2 nake ga miki wannan labarin. Muna zaune da ƙawaye na, so mun je aiki sun fita. Sun fita yaya, da suka fita ni kuma sai na irin fito daga wanka, tsautsayi na ɗauka zan shafa mai, kawai sai na ɗau wayata, tsautsayi sai na ina yi, sai ban ma yi saving ba, na bar shi a snap ɗina. Daga snap ɗina ban san waye ɗau wayata ya dropping wayan shi ba. Suke ta bina da sharri, suke ta har Allah ya kawo lokacin nan da al'amarin ya faru. Amma kin san da hankalina da tunanina, ni da nake ma wasu faɗa, ba zan yi irin wannan abun ba har in tura ma duniya, ba zan yi ba, ba ni ne ba, ban san waye ba, ban san ya aka ya faru ba. Allah Ubangiji shi kaɗai ya bar wa kansa sani, kuma wannan rubutacce ne a ƙaddara ta. Allah ya rubuta hakan sai ya faru wa rayuwata. So don haka na gode ma Allah, wanda ya mun kuma ya je shi da Allah. Wallahi yaya, ko wani lokacin da ake wannan, ake sako wannan mata, ake cewa ni ce, ni ce, saboda na san ba ni da wani abun kunya da zai fita wa rayuwata. Biki ji ba da confidence nake cewa in dai akwai a turo shi menene, in dai har akwai shin a fito da shi menene, da confidence na, saboda na san ba ni da shi. So an riga an cuce ni, ban da bakin magana ne, shi yasa kawai na bar ma Allah, ko ma waye mu haka Allah ya saka mu. Na san wannan abin ɗan lokaci ne, wasu su zage ni, wasu su fahimce ni, wasu to ni dai kin san dai duk dabbancin mace, duk kuma haukan mace, da tunanina, ni na yi makaranta, da tunanina da hankalina ba zan ɗauka bidiyo har tsawon minti 3 ko 5 ne, tsawon minti 3 ko 5 yayin in ɗauka in tura ma wani ba. Kin san da tunanina da hankalina da fuskana tun muna yara na muke ganin ana ma wasu, ana ma wasu, wasu ana ɗaukansu ana tura ma a duniya. Tun lokacin muke gani a ce saboda ni wawuya ce mahaukaciya sai in ɗauka bidiyon nan har tsawon minti 3. To me mutum zai ban har zan ɗaukan mai bidiyon nan in tura mai? Dan Allah, me mutum zai ba ni da bakin cewa ko tunda abu ya riga ya fita, fuska na ya fita, ba ni da bakin cewa komai. Amma Allah shi zai saka mu, kuma shi zai isar mu, kuma duk wanda ya mun haka na bar shi da Allah. Na bar kowa ya mun haka da Allah, ba zan taɓa yafewa ba. Ni dai na san ban ba, ban kuma tura ma wani ba. Duk wanda ya mun Shi da Allah ba komai rayuwa ce.